Ba za a markishiya ba.
Allahu babban abin bi ga kowa, mulkinsa ba za a markishiya ba.
Allah, da kai za na faro batuna, ya wanda ya yi dare har da rana, mai tsarkakakkun sufofi da suna, sarkin da bai gyangyaɗi ko kwana, turka shi ni ban ga tamkar ya shi ba. Allah ka ƙaro salati ga gwarzo Almustapha shugaba.
Ina ma malamai na da 'yan uwa masu albarka barka saduwa a wannan wuri mai albarka a daidai wannan lokaci mai albarka don tunatar da junanmu akan babban ibadan da muke fuskantar shi ko yake fuskanto mu, shine azumin watan Ramadan. Malam Bello, Allah ya saka da alkhairi, ya yi mana faɗakarwa ƙayyima wadda ko ana aka ce ayi addu'a, insha Allah an amfana, an fa'idantu ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya sa a cikin mizani. Da yake ka'idar an ce akwai ta'aliki, to in muka duba za mu fahimci shi azumi da muke fuskantar shi yana da ma'ana ta mahanga ta yare, yana da ma'ana ta mahanga ta shari'a. A ma'anar azumi mahanga ta yare shine kamewa kawai, kamar yadda Nana Maryam take cewa lokacin da aka tambaye ta dangane da ɗan da aka ganta da shi, Annabi Isa alaihi salam, ya aka yi haka? Ta ce: "Inni nazartu lirrahmani sawma." A mahanga ta shari'a, in aka ce azumi shine kamewa daga barin ci da sha da dukkan sha'awa ta zuciya, ta gangan jiki ke, tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, da niyyan bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Dole sai ka yi niyya cewa bautan Allah maɗaukakin sarki za ka yi na barin wannan ci ɗin da sha ɗin da sha'awarka na gangan jiki. Ba don komai ba, saboda akwai wanda zai waye gari ya bar abincin shi da ya bar abin shan shi, ya kuma bar sha'awar shi saboda wasu dalilai na rayuwa ko saboda wasu dalilai na lalura da yake fama da shi. Wanda ke da rashin lafiya zai iya barin ci da sha na tsawon yini. Wanda ke da wani lalura zai iya barin sha'awar shi na tsawon yini ba tare da ya kusanci iyalin shi. Shi yasa wajibi ne a samu wannan niyya ko kuduri a zuciyarka, za ka bar dukkan wa'innan abin da ka saba amfanuwa da su ne ba don komai ba sai saboda bauta ma Allah madaukakin sarki. Idan ka samu wannan kudirin, sai ka ja zuwa lokacin da rana za ta fada, tun daga fitowar alfijir, sai a ce mutum ya yi abin da ake ce mishi azumi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin nassin hadisi wanda yake mashuhuri, hadisin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin, manzo Allah yake cewa: "Innamal a'malu binniyati," wa fi riwayatin binniyat. Dukkan aiki sanadai al'amal, ayyuka kakaf wanda mutum zai aikata shi, to sababu ha ba'u sababiyya ce an niyya, niyya ne yake tabbatar da ita. Saboda haka babu yadda za a yi mutum ya tashi ya tsalle ya fada ruwa ya ce bai san ya fada ba, bai da kudirin fadawa. Dama yana da, sai da ya kudurta a zuciyar shi. Duk wani abin da bawa zai aikata sai ya kudurta shi. Saboda haka a duniyan ibada wajibi duk bautan da za ka yi dole sai ya kasance ka yi azama a zuciyarka cewa za ka yi. Shi yasa za ka iya zuwa ka ɗauki tsarin ibada ka yi gaba ɗaya, musamman alula, amma ya zam ka gama ka ya zam ba za ka iya yin sallah ba. Me yasa? Saboda ba ka zauna ka yi niyya cewa alula za ka yi da cewa ka bi dukkan process, procedures gaba ɗaya da ake bi don yin alula. Wa inna ma likulli imrin ma nawa. Shi yasa malamai suke da zantuttuka guda biyu dangane da menene ma'anar niyya. Idan aka samu malaman suluk da malaman sira da malaman aqida ko tauhidi, su niyya a mahangansu shine tamyizul amal bil maqsud, shine wani abu da zai bambance maka aikinka dangane da nufar yin aikin, shin kayi dan Allah ne ko kayi dan wani. A wurin waɗannan malaman su suna ɗaukan niyya a matsayin ikhlasi ne. In ka koma duniyar malaman fiqh, sai su ce maka an-niyya huwa tamyizul amal bil maqsud, a tamyizul amal kai ba'daha min ba'd, shine wani abun da zai bambance maka aiki sashi zuwa sashi. Saboda haka akwai aiki na al'ada, akwai aiki na ibada.
Me zai bambance maka al'ada da ibada wurin wanka? Shine mene? Niyya. Me zai bambance maka tsakanin at-tabarruk wurin wanke gaɓoɓi da alola? Shine niyya. Me zai bambance maka sallan Allah al'asr da sallan asuba da sallan azhar? Duka ai a yanayin iri ɗaya ne, ba abin da zai bambance maka sai niyya. Saboda ka wajibi ne dole sai ka kudurta cewa barin ci da shan da zaka yi, zaka yi ne, kayi ne saboda bauta ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi malamai sun kasa azumi zuwa kashi biyu. Akwai azumi na wajibi, akwai azumi wanda yake na tatawu'i. Azumi na wajibi da azumi na tatawu'i. To muna magana akan azumi na wajibi ne, wanda azumi na wajibi malamai sun kasa shi zuwa kashi uku. Azumi na wajibi sun kasu kashi uku. Suka ce kaso na farko shine wanda yake da alaka da lokaci, wanda in lokacin yayi sai azumin ya zama wajibi, in lokacin bai yi ba azumin bai zama wajibi. Shine kaman azumin watan Ramadan. Kenan kafin watan Ramadan, Sha'aban da Rajab, Jumadal Akhir, Jumadal Ula, Rabiul Akhir, Rabiul Awwal, haka har zuwa Muharram da Shawwal, Zulqa'da, in ka haura kakaf ba za ka yi azumi da sunan azumin Ramadan ba, ba ta waje ba a kanka ba. Amma da zarar Ramadan ya shiga, 1 ga watan Ramadan ta shiga, jinjirin wata ya bayyana, to daga nan azumin watan Ramadan sai ya zama wajibi. Sannan nau'i na biyu daga cikin azumi wanda suke wajibai, malamai suke cewa shine azumin da yake da alaka da dalili, wanda yake akwai dalilin da ke sa ya zama wajibi. In ba wannan dalilin bai ba wajibi ba ne, kaman azumin da ake na kafara, kaman wanda ya kisan kai, wannan dalili na kasancewa wa'annan azumin sai ya zama mai wajibi, tilas ne akan shi, ko azumin watanni guda biyu a jere. Haka nan kafarar rantsuwa da sauran kafaran alwashi, duka wa'annan azumi ne wanda suka zama wajibi idan wa'annan dalilin sun samu. Sannan nau'i na uku daga cikin azumi wanda suke wajibai, malamai suka ce shine azumin da ke da alaka da wajabta ma kanka da wannan azumin da kai wanda kafin lokacin ba wajibi ne akan ka ba. Malamai suka ce shine azumin alwashi. Dukkan alwashi da kai akan azumi to ya zama wajibi. Shi dama annazaru shine al-ijab, shine ka wajabta ma kanka wani aikin da da bai zama wajibi ba. Da zaran kayi alwashi, alƙawari tsakanina da Ubangiji, duk wata zan yi azumin kwana 3, to ya zama wajibi a kanka. Wata na yi sai kai wa'innan kwanaki 3. In baka yi ba ana bin gabashi, in ka mutu sai an biya. Wa'innan su ne nau'in azumi wanda suke na wajibi. To mahallin mu a nan shine azumin watan Ramadan. An gane ko? To kamar yadda malam ya gaya mana, azumin watan Ramadan tana wajaba ne da ababuwa kamar haka. Azumin watan Ramadan akwai ababuwan da in sun faru sai ya zama azumin ta zama wajibi akan mutum. Jiya Malam Jibril, Allah shi kara masa lafiya, ya ambata mana sharuɗai wadda ke sa azumi ta zama wajibi akan mutum. To wayannan shuruɗul wujub. To amma ita kanta azumin da me take wajaba akan ka? Azumi tana wajaba ne akan bawa ta hanyar ganin jinjirin wata na 1 ga watan Shawwal, ai ga watan Ramadan. Da zaran 1 ga watan jinjirin wata ya bayyana, to daga nan azumin Ramadan sai ta zama wajibi a kanka. Saboda haka muna sa rai, kamar yadda malam ya gaya mana, daga nan zuwa ƙasa da kwanaki 10 azumin nan za ta zama dole dole a kanmu. Saboda haka da zaran an samu tabbatan tsayuwan jinjirin wata na watan Ramadan, azumi sai ta zama wajibi a kan mutane. Shi kuma ɗaya kenan. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Ubangiji ta'ala a sahun farko a suratul Baqara, jerin gwana ya ta 185, ta'ala yana cewa faman shahida minkum shahara falyasum. Duk wanda ya shaida ganin wata, yana da rai, yana da ji, yana da rai, ya ji cewa an ga watan Ramadan, to Ubangiji ta'ala sai ya ce falyasumhu, ya azumce shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun gan shi, shi wa jinjirin watan Ramadan, fasumu, ku azumci watan azumin Ramadan. Wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru, idan kun gan shi, shi me jinjirin watan Shawwal, manzo Allah ya ce ku aje azumi. Saboda ka azumi tana wajaba ne idan aka ga jinjirin watan Ramadan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Manzo Allah ya ce idan aka samu wani yanayi, hazo dugu-dugu, Sararin samaniya ta canza yanayi yadda ba za a iya ganin watan ba ko da ya fito. Manzala sai ce to shikenan, sai ku cika kwanakin watan Sha'aban ya zama kwana 30, sai ya zama washe gari, sai ya zama kai tsaye 1 ga watan Ramadan ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi dan Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan gaba din, kamar yadda aka ce azumi tana wajaba ne ƙarƙashin ganin jinjirin watan Ramadan, akwai ka'ida da malamai suka aji. Asali za a koma shi Allah maɗaukakin sarki ya rataya ko shari'a ta rataya ganin a wata Ramadan ne da ganin jinjirin wata, ba da kalanda ba. A amfani da wata, tsaye da wata ko tabbatar da watan Ramadan ta hanyar hisabi. Wannan lissafin da malaman hisabi suke yi, su ce yau 1 ga wata, gobe ga wata, 2 ga wata, jibi 3 ga wata, a zo a tsara kalandar shekara a ce an ije kamar wancan da nake kallon shi yanzu. Malamai suka ce ba shine asali ba. A asali ba a san wannan ba, kuma asali ake komawa. Wancan kalandar shi ke kawo mana ruɗu, saboda already an riga an yi program ɗin shi, sun yi iya bakin ƙoƙarin, sun yi bincike ta wannan hanya. Amma ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin ingantaccen hadisi yake cewa mu mutane ne, al'umma ne wanda yake ummiye ummiye, yake cewa ba ma yin hisabi. Yake cewa a shaharu hakaza wa hakaza, wata haka ne ko haka, ya hada 29 ko kwana 30. Saboda haka malamai suke ce ba a amfani da kalanda ko tsarin wannan hisabi wurin tabbatar da wata ko ganin watan Ramadan ko ganin watan Shawwal. Saboda haka sai a koma a asali, a sai an gani. In an gani da ido shikenan, sai ya zama an ba da umarni. Wannan zance ne na Imamu Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo, kuma in ka duba Kashiyat Ibn Abidin ya kawo, akwai shi a cikin Bidayatul Mujtahid. Duk malamai sun tattauna wannan matsalan akan tsarin da ake tafiya kin. Duk da yake akwai wasu malamai na karke karke wanda suke ganin ya kama ya halasta a amfani da wannan, amma malamai sun kada musu gararwa, sun saba ma wannan fatawa din. Saboda aka tafi akan haka, abu ne wanda yake haifar da rudu. Allah madaukakin sarki ya daidaita mana al'amuran mu. Abu na gaba, shi azumin watan Ramadan bayan shurutul wujub yana da shurutul sihha. Kenan idan ka cika sharaɗin wajabcin azumi a kanka, to za ka yi. To shi azumin kafin ka yi ya zama ya karɓu, sai ta cika sharaɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine at-tahar, ta ƙunshi ta shafi mata ne kadai, shine at-taharatu min al-haid wan nifas, ya zama ta tsarkaka daga jinin haila da kuma jinin nifasi. A lokacin da mace take cikin wannan hali na jinin haila ko nifasi, ko ta yi azumi, azumin ba ta yi ba. Ko ta yi azumi, ba za a karɓi azumin ba. Sannan na biyu shine anniya. Na biyu shine anniyatu, shine mutum ya ɗaura niyya, ya ƙudurta niyyar yin azumi din. Saboda me? Saboda wancan hadisi mashahuri, manzo Allah yana cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda ka ƙarƙashin wannan shine azumi take zama wajibi, take zama idan kayi, Allah madaukakin sarki sai ya karɓa, sai a sa maka a cikin kundinka na adana bayanai wanda Allah madaukakin sarki zai maka hisabi a ƙarƙashin shi, ya cika maka lada ranar gobe kiyama. Ubangiji ta'ala ya sanya mana wannan azumi ya zama ibada ce mai girma. Saboda haka azumi wata ne wanda yake da falala mai tarin yawa, wata ne wanda yake babu irin shi, saboda a cikin watan akwai ababuwan da suke gudana wanda in ba a cikin watan ba ba a samu. Shi azumi yana ɗaya daga cikin manya-manyan aiki na ibada wanda ake neman kusantuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da shi. Shi yasa a cikin nassin hadisi ingantacce, Imam Bukhari da Muslim sun yi wannan ruwaya daga Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa dukkan aikin dan adam nasa ne. Kullu amal ibn adam lahu, dukkan aikin dan adam nasa ne. Malamai suka ce nasa ne ta yaya? Saboda shi dan adam ya san dukkan ladan da za a bashi. In ka zo kai sallah a cikin jami'i 25 ko 27, in kai sadaka za a ninka maka 10, in kai kaza duk Allah ya ambata maka, in ka ce subhanallah za a baka lada cikin mizani, subhanallah za a cika, duk dai gashi nan. Wasu malamai suka ce lahu nasa ne saboda riya na iya shiga ciki, ya zama yayi ne saboda wata maslaha na kansa. Ya ce illa siyamu, sai dai azumi kadai. Ya ce fa innahu li, Ubangiji ta'ala a cikin hadisul qudsi yake cewa domin azumi nawa ne. Malamai suka ce fa innahu li, ai dan ni ne yake yin wannan azumin, yana azumin ne dan ni. Suka ce fa innahu li, ko kuma a'a, yana yin azumin ne dan neman yarda na. Shi yasa wannan shine tunanin da ke kwakwalwar mu, mu shiga mai Ramadan mu samu yardan Allah madaukakin sarki. Wasu malamai suka ce fa innahu li, domin azumin nawa ne kenan, saboda girma da matsayi da darajar azumi Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ya ce nashi ne. Saboda duk duniyar mushrikai ba wanda ya taɓa, ba wani abin gunkin da aka taɓa bauta mashi da azumi. Allah shi kaɗai yake banta da wannan, ba wanda ya bauta ma wani. Saboda haka da shi sai yasa Allah maɗaukakin sarki, saboda daraja da matsayi da azumin ke da shi, Allah ya ce nawa ne. To tunda ku haka ne nawa ne, sai ce fa ana wa ana ajizi bi, ni ne zan samu mutum, ni ne zan saka ma mutum dangane da wannan azumin da ya aikata. Saboda haka shi yasa shi azumi ibada ne wanda yake da lada wanda yake babu iyaka. Allah madaukakin sarki, ina gangara ne. Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa azumi yana da lada babu iyaka. Wani ibada ne wanda idan bawa ya aikata zai samu lada mara iyaka? Ba haƙuri ba? Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To a cikin azumi akwai nau'in haƙuri ai. Shi yasa malamai suke cewa azumi ibada ce wadda ta ƙunshi kusan kashi 89 zuwa kashi 90 na dukkan ibadan da bawa yake aikata a duniya. Duk wa'innan samfuri da nau'in ibada, azumi ta tattara su ta dunkule. Da wannan ne azumi ta zama ibada wanda take mai matuƙar mai girman gaske. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ba mutum lada, lada mara iyaka. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin hadisul qudsi ya ce azumi nawa ne, ni ne zan sakamako akai. Kuma da azumi Ubangiji ta'ala yana gafarta zunubin da ya gabata. Har yau Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya mana ruwaya daga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man sama Ramadan, duk wanda ya azumci watan Ramadan imanan, yana mai imani da shi azumin a matsayin ibada ce saukakkiya daga Allah madaukakin sarki, wajatacciya a kan shi, ya tsayu aka yayi a matsayin bautan Allah madaukakin sarki yake yi. Tunda kuma bauta ne, akwai tagomashin da mutum ke buƙata ƙarƙashin bauta. Yace wahtisaban, kuma yana neman ladan Allah madaukakin sarki akan wannan aiki na ibada da yake na azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi abin da ya gabata na daga zunubansa. Saboda ka azumi dalili ne wanda yake sa mutum ya samu gafaran zunuban shi na baya. Kuma azumi wata ibada ce mai girma wadda take sanya mutum Allah ya nesanta fuskan shi daga wutan jahannama. Shi yasa hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yadda, ɗaya daga cikin qurra'u hadhihi umma, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ba la yasumul abdu yawman, bawa baya azumin wata yini fi sabilillahi dan Allah, illa ba'adallahu bi dhalika al-yawma wajhuhu anin nar 70 harifan. Face Allah madaukakin sarki ya nesanta fuskansa da wuta saboda azumtan wannan yini da yayi nisan tsawon tafiyan shekara 70. Wannan shine tagomashin da zaka samu. Kuma haka nan manzon Allah, Ubangiji ta'ala ya sanya mana wannan azumin ya zama na dalili ne wanda ke sa bawa shiga cikin aljanna. Shi yasa hadisin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, Allah shi kara masa yadda, ruwa ce ingantacciya, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gaishe da cewa lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa wanda ana ce mata Ar-Rayyan. Ita wannan ƙofa din ba wanda ke shiga cikin ta sai masu azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranan gobe kiyama ta'ala zai sanya mai kira ya ce aina sa'imuna, ina masu azumi? Manzon Allah ya ce duk sai su tashi su kama hanya su shiga ta wannan ƙofa. Manzon Allah ya ce idan sun shiga sai a sa kwado a garkami, babu wani wanda zai shiga sai su, da sun shiga babu wani wanda zai ƙara shiga. Wannan yana ƙara nuna maka falala da daraja da na azumi. Me yasa? Saboda duk ibadan da kai bauta ma Allah da shi a duniya, wannan kofan ta yi maka girma, ta yi maka yawa, ta fi ƙarfin ka, sai in azumi ne kai shi ne kaɗai za ka shiga. Kuma shi mai azumi wasalatu a aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'iril.